Kar ka ji an ce wai kifi musulmin nama ne da ran shi kuma ka jefa shi a cikin mai. Yawwa, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Ka kamo kifi da rai, ko irin waɗannan kifi na zamani da ake yi a gida, ake noma, ake kiwon su a gida. Ka san a hotel sai ka je ka nuna ga wanda ma kake son ka ci saboda mukami, sai a faɗa maka kuɗin shi ka taya, an sallama. Eh, to ba zuwa za a yi kawai a yadda ike ɗin nan kawai a je a zuba albasa da sauransu a haɗa mai, kawai a ɗauko shi da ran shi a jefa shi a ce kai musulmin nama ne. A'a, sai a yanka shi. To tambayar, ko in aka zo yanka za a yi bismillah? I, tunda mai rai ne yanzu kuma in za a yanka sai a bi ka'idar yankan mai rai. An fahimta jama'a? Sai a yanka shi, sai a yi bismillah, kuma sai a yanka shi a wuya din tunda mai rai ne. To amma in mara rai ne shikenan, sai dai a daddatsa kawai sai a zuba. Malamai suka ce duk abin da yake a cikin ruwa haka ne. To a nan ne fa sai malamai suka ce to wannan duka ɗin duka ta duka, ko kuwa dabbar da muke da ita a tudu, idan aka same ta a ruwa amma ta tudunta ba a ci, to ba za mu iya ci ba, kamar karen ruwa, kamar jakin ruwa, kamar mamiyota, mutum da ke ruwa, rabi mutum rabi kifi. To kuma akwai mutum mutum sosai, akwai ɗan ruwa. Ɗan ruwa gaskiya ne, ba aljani ba ne, ɗan ruwa ɗan ruwa ne, mutum ne sosai. Ka karanta littafin Hayatul Hayawanil Kubra, rayuwar manyan dabbobi. Wannan littafin wajen shekara 700 ko 8 da rubuta shi. Wani malami a zamanin nan yanzu sai wa littafin aiki, sai ya bi duk inda wata dabba da aka ambata sai je ɗauko hotonta. Amma gaskiyar lamari abin da ban duba ba shine ban duba ko ya ɗauko hoton ɗan ruwa ba. Amma yanzu ina je gida zan duba insha Allah. Duk wata dabba da malamin ya faɗi a da, shi wannan sai je samo irin wannan dabba yanzu sai ɗau hotonta sai a sa a kusa da bayanin, dan in ka gani ka ƙara fahimta. In an ce maka tunku baka fahimta ba, sai a ce maka ka gan shi gashi nan. In an ce gada baka fahimta ba, sai ka ga ga hoton. A zamanance ne wani malami ya aikin. Sai malamai suka ce gaskiyar lamari in har za ka iya kama ɗan ruwa ma, to halal ne ka ci. Wai wannan dan a kai matuƙar ce maka duk abin da ke ruwa to an halatta maka. Don haka har mamiyota ɗin in za ka iya kamawa, ba aljana ba ce, in ma aljana ce ta ruwa dai, in dai a ruwa ce, to ka yanka ka ci. Ina fata an gane. Eh, kawai ana son a nuna maka ne duk abin da ke ruwa. Malamai, malam ya ce wa huwa mazhabu Malikin, wannan shine ra'ayin da Maliku yake a kai. To sai aka tambayi Imam Malik irin wannan tambaya, to algafarta malam, yanzu kenan kana ce mana za a ci komai a ruwa ne? Sai ya ce eh. Sai suka ce to alade fa? Wa tawaqqafa an yujiba fi khinziril ma. Sai ce aladen ruwa? Wa qala, sai ce antum taquluna khinzir, kun fa ce alade, kun fa ce alade. Sai ya tsaya anan, bai ce haram ba, bai ce halal ba, sai ya ce kun dai ce alade, eh, alade. Sai ya shiru, saboda kai ya ce halal yana ganin an ce alade, kai ya ce haram kuma gashi a ruwa yake. To sai ya shiga abin da malaman fiqh suke kira takafu'ul adilla, dalilan yana ganin nan yana ganin nan, sai dai maimaita a ɗalibai, kun fa ce alade. To malaman fiqh da suka zo a bayan shi sai suka yi analysis akan wannan magana. Qala Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim yace wa ana attaqi, ni almajirin Maliku ina kyamar aladar ruwa, wala urahu haraman, amma ba na ganin haram ne. To kun san fatawar da tafi ita ce halal ne, sai dai kuma kai in ka dubi yayi kama da na gida, baka iya cin na gida, wannan ma sun yi kama, sai ka ja baki ka yi shiru. Ko kun fahimta jama'a?